Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma ta yan uwa na ƙasar Nijar. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Ina gaida kowa da suna ne. To, na komo da wani sabon jawabi dangance da wancan bidiyo wanda ni na harkar tsaro. Na ce ina da masaniya kaɗan game da wannan zance. Na saki bidiyo a dunkule. To, mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban ana yin vocal, ana yin appel game da al'amarin. To, al'amarin ne wanda nake da masaniya a kai shine ina da masaniya bisa waɗanda ke tallafa ma 'yan ta'adda game da kaiwa hare-hare don su samu sa'a ga hukumar ta Nijar. Mutanen da suna cikin garin Yamai, a cikin Yamai suke da zama kwara, matsayin bokaye suke. Namiji ana ce mishi Na'ura da wata tsohuwa da suke tare. Tsohuwar sunan Hawwa'u. A cikin Yamai da zama kwara matsayin bokaye suke. Sanannu ne a cikin wannan anguwa kuma sanannu ne a cikin Yamai. Mafi yawan mutane da yawa da an ambaci wannan suna za su iya gane ko su wane ne. Hukuma ta je ta kama su. Idan hukuma ta kama su, a neme ni da inda nake. Ba ni da shakku game da tuhumata ko game da shari'a da su. Sannan abun da sani sake wannan bidiyo, mutane ba su fahimci abin da ke nufi ne don hukuma ta yi nata aiki. To, mutane kala daban-daban da ban sani ba, kowa na zo min da irin nashi fasaha magana. Duk da dai abu ne wanda 'yan uwana da iyalina suna cikin jimami na bayyana kaina a duniya, ba na da shakku game da ƙasata. Ba zalunci ne zan yi ba, ni ceto ne zan yi. Kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Yanzu bakin jawabin da na zo da shi kenan game da wanga tsari. Hukuma ta je Niamey da Nzama Kwara a kamo Na'ura da tsohon da ke tare gare su. A neme ni duk inda nake, a bayyane nake. Yanzu mu shari'a mu da su. Ni zan gaya yadda dabarun da suka ba da da hanyoyin da suke bi suke ba da izini a je a yi wannan hare-hare na aka kashe yan uwanmu. Ni kan kaina da ke jawabin ban huce wurin kisan ba. Hanyar kisan cewa tabbata gare ni ba, har na samu damar izinin yin wanga bidiyo. Ce na abun da nake gudu kuma na san da shi, ko in bayyana ko ga in bayyana, sai ya faru a kaina. Ni ma'arufu ne, ina da sama sani akan abu. Na yi bidiyo na farko kuma ga na biyu zuwa. To, wanga shine ƙarshen jawabi wanda jama'a za su gamsu. A je Danzama Kwara a nemi Na'ura da tsohon da suke tare, ana ce mata Hawwa'u. Daga baya kuma a neme ni duk inda nake a duniya, ni na amsa gayyata. Ina nan a Libi, sunana Muhammadu Alzuma Nainu, ɗan région Tillabéri ne, an haife ni a Ayorou. Ba ni da shakku game da rayuwar wannan abu. Duk yadda mutane suke gani kamar na sayar na sadaukar da rayuwata, dole ne abu a kaina. Du'a'i ne muke dare da rana, muna roƙon Allah ya bayyana muna ko ya kama mafita game da wannan hare-hare. Kamin in yi wancan bidiyo, akwai abokina wanda tare muke al'amuran, mun yi sabka Ƙur'ani ko 70 ba ɗaya ko 71 mu da shi kawai da almajiran shi, akan Allah ya kama mana abin a dunkule. Mun yi Yasin bila adad, mun yi La Haula bila adad. To, daga baya muka buɗe wani group, Majmu'atu Ahbab Rasul sallallahu alaihi wasallam, da Majmu'atu Asrar Rasul sallallahu alaihi wasallam, da Majmu'atu Atawassul ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. A ciki duk ƙarshen wata muna yin sabka Ƙur'ani, Alƙur'ani 15 ko sabka Alƙur'ani ƙasa ga 15. Sannan kulli yaumin muna azkar ne na ambaton sunan Allah. To, dalilin haka Allah ya bayyana min komai kuma na san da komai. In ni ɓoye kamar karatun Alƙur'ani da muka na roƙon Allah bai yi amfani ne, bai amfani ba ne, ko kamar ban gaskata abin da Allah ya bayyana min. To, ƙarshen jawabi na kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.